Kawai ya mun tuni saboda na karɓa daga gurin dokta da bai kamata in tsawaita ba, saboda haka ka du abubuwan. To Allah ya yi mana jagora.
Amin.
Alhamdulillahi, wannan annabi shine annabin da Allah ya cika shi ta kowace irin fuska. Allah sallallahu alaihi wasallama fasihul lisani ne. Wannan ya saka duk ɗabi'ar manzan Allah da abin da Allah ya ba manzan Allah, to ba wani abin halitta mai irin wannan kafin bayyanar manzan Allah, ko ba wata halitta da ta iya zuwa da irin wannan abin da Allah ya ba manzan Allah. Haramun alal ayyami ijadi mislihi. Ba wata rana da za ta iya samar da kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kana zancen kaifin harshen manzan Allah, kaifin zancen manzan Allah, wannan tunda Allah ya bayyana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kaifafa harshen manzan Allah. Manzan Allah shine fasihul lisani. Wannan ya saka malamai suka yi ittifaki cewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a duk zantukansa da maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah tun yana shekara 2 ko ƙasa da haka manzan Allah da ya fara magana, manzan Allah bai yi ba da ba da a zancensa ba. Bada ba da shine ana faɗi ba a ganewa. Manzan Allah a wannan shekarun duk abin da manzan Allah zai faɗa, zai faɗi irin zance ne na dukkanin mai ji da zai ji ya kuma gane, sannan kuma ya fahimci me manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗi. Shi ya saka wato Ibn Hajar al-Qastalani yake cewa mafi yawa daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abu biyu shine ya shigo da su musulunci. Abu na farko shine ɗabi'a da mu'amalar manzan Allah. Manzan Allah yi wa sahabbai mu'amala mai kyau, yi wa sahabbai ɗabi'a mai kyau, sannan ya yi musu abin da su da kansu ba za su iya wa kansu ba na kyautatawar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu. Sannan abu na biyu shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga abin da ya jawo da yawa daga cikinsu shine fasaha da kaifin harshen manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da fasahar zance, yana da kaifin harshe na zance. Wata rana manzan Allah ya fito sai ga wata dattijuwar mata, da ya ganta sai ga kaya a kanta. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan matar, ni na gani kawo kayanki in taya ki in ɗaukan miki kayanki in kai miki inda za ki je. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mata wannan magana, sai ta ce, sai ta ɗauko kayan sai ta ba manzan Allah. Da ta ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi, sai manzan Allah ya ɗauki kayan. Da ya ɗauka, sai da ya je inda zai je ya sauke mata kayan, yana sauke mata sai ta ce masa, to ina da saƙon da zan baka. Saƙon da zan baka ko shawarar shi ne, akwai wani mutumi an faɗi sunansa, sunansa wane, sai ta ce sunansa Muhammadu. Mai kaifin zance ne, ya iya magana. Duk inda ka gan shi kar ka sake kai mu'amala da shi, saboda zai janye ka da zancensa kuma zai maka rashin kyauta. Ta faɗi maganganu marasa daɗi akan manzo Allah. Tana gamawa, da ta gama faɗi sai manzo Allah ya ce mata, to ai ni ne wanan nan da ake gaya miki. Mahallin shahidin shine da kansu sun yadda manzo Allah yana da zalaka da kaifin harshe. Sannan kuma lokacin da mutanen Makka suka yi taro a Darun Nadwa, suke mitin ya za su yi da manzan Allah na wajen suna so su kashe shi lokacin da Allah ya umarce shi ya hijira. To shawara uku aka bayar dama. Na farko shine sun ba da shawarar cewar a yi wa manzan Allah yadda ake wa mawaka. Abinda ake mawaka shine sai a ɗauke su sai a yi musu keji, sai a saka su a ciki, kawai a yi ta ba su abinci su yi ta ci har su mutu a ciki. Sai aka ba da shawara, to idan aka yi haka matsalar da za a samu shine 'yan uwansa da jama'a za su yi bore su ce ba su yadda ba, su tada rigima. Sai aka yi shawara ta biyu, to a kori manzon Allah daga gari mana. Wannan shawarar da suka faɗa sai suka ce to ai dukkaninmu mun yadda A cikin mu Larabawa babu mai kaifin harshen manzan Allah, ba mai fasaha da iya zancen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk inda ka tura shi, in kuka ce kun fitar da shi daga nan, to daga ƙarshe zai je waɗannan mutanen ya yi musu maganar da za su fahimci duk zancen da ake so, kuma su bi shi, kuma su dawo ya zama ya yaƙe ku. To sai shawara ta uku shine wanda shaiɗan ya bayar lokacin da ya shigo, aka tambaye shi daga ina, sai ya ce shi shaykhun najdi ne, tsoho ne daga Najadu. Najadu kuma yanzu dai ita ce Riyadh, ko yana daga cikin garuruwan da manzo Allah ma bai mata addu'a ba sai daga baya. Manzo Allah yana zaune da sahabbai sai ce Allahumma barik lana fi yamanina wa shamina, Allah ka yi albarka a Yemen da Sham. Sai wani mutumi a gefe ya ce wa najdina ya Rasulullahi. Manzo Allah ya kau da kai, bai ba shi amsa bai sake cewa Allahumma barik lana fi yamanina wa shamina, Allah da Yemen da Sham kai musu albarka. Ya sake cewa wa najdina, manzo Allah ya shiru. Sai a na uku sai manzo Allah ya ce wa najdu, isa da najdu. To shine ya ba da shawarar ƙarshe cewar yana ba da shawara yadda za a yi shine a ɗauko daga ƙabilun da suke cikin garin Makka, kowace ƙabila ta ba da mutum guda ɗaya, aka haɗa mutum 11 su zo su kashe manzan Allah. Ko da ƙabila su manzan Allah ta taso ‘yan uwansa, to ba za ta yi faɗa da waɗannan ƙabilun ba. Kuma suka yadda suka fito don su wannan aiki. Allah ya sanar da shugaba alaihi salatu wassalamu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ɗibi ƙasa a hannunsa ya karanta waje alnamin baina aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa ga shaina wa la yabsiruna. Manzo Allah ya watsa musu, yana watsa musu shikenan duk suka yi bacci, manzo Allah ya fita. To mahallin shahid a cikin zancen shine su da kansu Larabawa sun yadda ba mai kaifin zancen manzan Allah, ba mai fasahar zancen manzan Allah. Domin an ce kaifin zance ko fasaha shine a zauna da kai ana gaya maka magana kuma kana fahimtar me ake so a ce. Akwai wanda duk zancen da zai har yayi ya gama ma a kasa me yake so ya ce, amma manzan Allah yana faɗa maka zaka fahimta. Kuma saboda wato iya zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ya faɗa ma ya san ka fahimta sai ya sake maimaita maka, sai ya sake maimaita maka. Wannan shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zancensa yake da jawami'ul kalimi, wato ya faɗi kalma ɗaya, kalma ɗayan nan ya faɗe ta sai ta ba da ma'ana dubu. Kalma ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai faɗa sai kaga dukkanin addini ya tattare wannan abun. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya taɓa gaya sai na Jabir al-Ansari lokacin da ya zo gurinsa, sai ce ya Rasulallahi, kafin sa ma mu kalli ta wannan me wannan wanda ya zo gurin manzo Allah ya ce yi min wasiya. Wata rana wannan mutumin wanda ake kawo hadisinsa, wani mutumi ya zo gurin manzon Allah. To shi asalin mutumin bai wato sahabbai ba su san shi ba, amma daga garinsu sahabbai mutanen garinsu sun zo gurin manzo Allah sai su koma sai su ce manzo Allah ya ce mana kaza, ya ce mana kaza. Shi kuma wannan sahabin sai ya to shi ma zo gurin manzo Allah, yana zuwa sai ya ce ya Rasulullahi, shi ma ya zo a gaya masa abin da zai koma ya gaya yan garinsu. Sai ya ce ya Rasulullahi ausini. Sai manzo Allah ya ce masa la taghdab. To shi sai ji kamar la taghdab din tema kaɗan, so da so yake ɗauki zancen da zai koma garinsa, yadda ake zuwa ana bashi labari shi ma ya koma ya ba da labari. Sai ya sake shi ne farar da miraran ko ya sake maimaita masa ausini ya Rasulullahi, ya Rasulullahi kai mun wasiya. Ya sake maimaita masa haka, ya sake cewa kai mun wasiya, ya maimaita mar. Sai aka fahimci wannan la taghdab din kar kai fushi, duk fitinar da duniya ta shiga asalinta daga jikin fushi take fita, asalinta daga cikin fushi take fita. Kalma ɗaya ce, amma daga inda aka yi maka abu in baka yi haƙuri ba sai ka mayar da martani, sai ƴan uwanka su zo su rama, sai ƴan uwan su zo su rama, yanzu nan sai ga gari ya ruɗe. Saboda me? Saboda rashin haƙuri. Tafiya kake wani ya taɓa ka ko ya zungure ka a abin hawa, haƙuri za ka yi kaɗan, ko kuma kafin a je ga nan ma a tsaya a yi haƙuri a gifta kaɗan. Ana ƙin yin haƙuri sai a yi awa 3 awa 4 ana wannan gurin ko ba a gurin ba. Saboda me? Saboda asalin abin da ya kamata abu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce la taghdab ba a yin ba sai aka yi fushi. Kamar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya gaya wani sahabi ya ce ya Rasulullahi ka yi min wasiya.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya riƙe harshen sa ya ce na hure ka da wannan, ka kula da wannan, ka kula da harshenka. To sahabbai suka dinga mamaki, har sahabin yana cewa ya Rasulullahi, da ya za mu riƙe abin da muke magana da shi? Sai aka fahimci fitina da abu mai daɗi da marar daɗi harshe yana iya furta shi. Wannan ya saka a jikin ɗan adam zaka ga Allah yana yin abubuwa guda biyu, kamar ya ido biyu, kunne biyu, hannu biyu, ƙafa biyu, amma harshe saboda irin sharrin da yake iya fitarwa ga wanda bai kula da shi ba, shi Allah harshe sai guda ɗaya. Kuma komai in zai masa murfi ɗaya ke mar, kamar ido murfi ɗaya masa, amma harshe da ya tashi ya yi shi guda ɗaya, kuma bai ƙyale shi ba sai masa sakatu haƙwara su rufe shi, bai ƙyale shi ba ya sake masa leɓe, duka fa wai ya rufe shi kar ya fito ya faɗa abin da ba a so. Amma baran da duk aka yi rashin sa'a ya kuskure ya fito ya faɗi wata magana, to sai ta tada gari shi kaɗai.